Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda rikici dai ya barke tsakanin 'yan Shi'a da kuma jami'an tsaron 'yan sanda a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar ta Najeriya, inda dai aka samu asarar rayuka na jami'an tsaron 'yan sanda da kuma na 'yan Shi'an tare kuma da 'yan baruwana, da kuma irin yadda aka kona motoci da kuma yadda aka faffasa wasu motocin 'yan sanda, da kuma irin yadda 'yan sandan su ma dai suka buɗe wa 'yan Shi'an wuta da tiyagas da kuma harbi. Yasa da masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin irin yadda ta kaya a daidai lokacin da 'yan Shi'a ke gudanar da zanga-zanga na 40 a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja a unguwar Wuse, inda dai arangaman ta barke tsakanin jami'an tsaro da kuma masu gudanar da tattaki na 'yan Shi'an. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Dai cikakkun rahotannin. Aran gama dai da kuma rikici dai ya barke tsakanin 'yan Shi'a da kuma jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, inda dai jami'an tsaro suka tarwatsa 'yan Shi'a mabiya Zakzaky da ke tattakin 40 a garin Abuja da harbi, inda dai aka rikicin da ya barke jami'an tsaro suka kashe 'yan Shi'a tare da kame wasu da dama a Abuja. Kamar yadda jami'an tsaro sun hallaka mabiya 'yan Shi'a, kamar yadda Malam Said Ibrahim Zakzaky masu gudanar da ibadar tattaki kamar yadda suka saba gudanarwa tsawon shekaru a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja da ke Najeriya. Lamarin wanda ya auku a yanzu haka ya lamarin wanda ya yake afkuwa a yanzu haka babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, inda har yanzu dai jami'an tsaron na ci gaba da bi suna kame mutanen malamin da ke gudanar tattakin nasu. Lamarin ya yi kamari tun daga babban kasuwar nan ta Wuse, inda jami'an tsaro suka tare gaban masu mazaharan tattakin, kamar yadda Gano ya shaida wa gidan jaridar Sahara Reporters Hausa. Sai dai duk da harbin da aka musu a kasuwar, sun ci gaba da tafiya har zuwa Bega, inda daga nan jami'an tsaro suka tarwatsa su tare da kame wasu da daman gaske daga cikinsu waɗanda suke ta bi suna harbi har zuwa yanzu. Yan harkar musulunci dai a kwanakin biyun da suka gabata ne suka shaida wa gidan jaridar Sahara Reporters Hausa cewa za su fito kuma babu gudu babu ja da baya, inda kuma abin suka gudanar yau kenan a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, inda dai aka samu asarar rayuka, jami'an tsaro mutum biyu suka rasa rayukansu. Ha kuma zalika dai akwai kuma wani a teburi wanda yake gudanar da sana'ar neman abincinsa, abinda zai samu ya rufa kansa asiri, shi ma dai harbin harshashi ya ratsa shi, shi ma dai ya ce gagarinku, inda ya mutu har zuwa lahira. An harbe wani ɗan kasuwa yayin da aka kashe jami'an 'yan sanda biyu a wata arangama da aka yi tsakanin 'yan ƙungiyar mabiya Shi'a da 'yan sanda a kasuwar Wuse da ke Abuja. Ɗan kasuwar da aka kashe an harbe shi ne a kirjinsa lokacin da yake gudu bayan 'yan sanda sun biyo 'yan Shi'a a kusa da Titau Dilere a yankin Wuse Zone 6. Arangama tsakanin 'yan Shi'an gidan Tirir Daily Trust ta rawaito cewa an cinna motocin 'yan sanda guda uku wuta tare kuma da ƙona wasu motocin mutane na 'yan babu ruwana. Wani ganau ba jiyau ba da ya nemi a saka yi sunansa ya bayyana cewa 'yan Shi'an sun ringa jifar 'yan sanda da duwatsu, su kuma 'yan sandan su kuma suna harbi da kuma jifa tiyagas. Sun jefi 'yan sanda da duwatsu sannan suka ƙwace bindigogi a hannun 'yan sandan. Sun fi ƙarfin 'yan sandan, wanda hakan ya sanya suka arce suka kona wasu motoci guda uku na 'yan sandan. Wani shaida ya kara da cewa yayin da 'yan Shi'an suka nufi wajen yankin Bega, 'yan sanda sun harba barkonun tsohuwa domin tarwatsa su da sauran mutanen da ke wajen. Da take sai dai rundunar 'yan sandan ita ma ta yi martani da take martani kan lamarin. Kakakin rundunar 'yan sandan birnin tarayyar Abuja, Josephine Ade, ta zargi 'yan Shi'a da kashe jami'an 'yan sandan nata guda biyu. Kamar da ta ce, 'yan Shi'a sun farmaki jami'an 'yan sanda inda suka hallaka jami'ai biyu tare da kona motarsu. Idan ka je wajen zaka ga cewa 'yan Shi'a ne suka farmaki 'yan sanda tare da hallaka su ba gaira babu dalili, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandar ta Abuja dai ta bayyana akan cewa dai 'yan Shi'a dai su ne dai suka farmaki 'yan sanda babu gaira babu dalili. Su kuma dai 'yan Shi'a sun bayyana kan cewa 'yan sanda ne dai suke ci gaba da buɗe musu wuta ta sama da ƙasa da kuma harba musu barkonun tsohuwa da kuma kama su, wanda hakan dai ya fusata masu gudanar da muzaharan har rigima da arangama ta barke. Su ma da 'yan Shi'an suka fara martani da harbi da duwatsu, wanda har 'yan Shi'an suka kashe wasu 'yan sanda guda biyu tare kuma da ƙona motocin 'yan sandan guda uku da kuma farfasa wasu motoci na jami'an tsaron 'yan sandan. Haka kuma zalika dai Shugaban likitocin ƙungiyar ta 'yan Shi'a da ke babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, wadda ya kira da suna Ishaq Adam, ya musanta zargin da 'yan sanda suka yi akan cewa 'yan Shi'a ne dai so kai wa 'yan sanda farmaki. Yake kamar yadda Ishaq Adam ya bayyana akan cewa ai idan masu sauraro su kare kansu za su iya tantance gaskiya, ta ya za a ce cewa 'yan Shi'a ne za su kai wa waɗanda suke riƙe da bindigu farmaki, su kuma halalin fa abin da suka riƙe face tutoci kawai suke ɗagawa sama? Sai cewa kawai wannan kanzon kurege ne kuma ƙarya ne jami'an tsaron Abuja suke yi, babu wani 'yan Shi'a da suka kai musu farmaki. Hasali ma dai 'yan sandan su ne dai suka buɗe wa 'yan Shi'a wuta, su kuma 'yan Shi'a suka fusata suka fara harbi da duwatsu. Ya bayyana cewa an san bambobin Shi'a da yin tattakin su cikin kwanciyar hankali da lumana fiye da shekaru 40 a cikin ƙasar ta Najeriya, kawai jami'an tsaro ne dai suke kashe su babu gaira babu dalili. Wanda su kuma sun bayyana kan cewa babu gudu babu ja da baya, ba za su taɓa daina gudanar da zanga-zangar su ta lumana, ba za su taɓa daina gudanar tattaki da suka saba yi sama da shekaru 40 da suka saba yi a sassan ƙasar ta Najeriya ba. Gwamnati ta gagara kare al'umma, ta dawo tana kashe 'yan Shi'a da babu gaira babu dalili, alhalin kuma ga 'yan bindiga da kuma 'yan ta'adda suna can suna ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, an gaza yi musu komai. Kamar yadda Ishaq Adam, babban likita, shugaban likitoci na 'yan Shi'a da ke babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, irin yadda ya bayyana. Sai dai kuma yanzu dai ba mu samu daman jin ta bakin shugaban na 'yan Shi'a ba, wato Sheikh Zakzaky, akan irin wannan arangama da ya barke tsakanin 'yan sanda da kuma 'yan Shi'an a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja da ke Najeriya. A halin da ake ciki dai har yanzu dai ba a tantance iya adadin 'yan Shi'an da jami'an tsaron suka kashe a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja ba, kamar yadda 'yan Shi'an dai suka bayyana akan cewa tabbas jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya sun kashe musu mutane da dama, waɗanda dai har yanzu dai ba su iya tantance iya adadin mutanen da 'yan Shi'an suka kashe musu ba. Duk da dai 'yan sanda sun ce 'yan Shi'a sun kashe musu mutane, sun kashe musu 'yan sanda da kuma jikata wasu mutum uku tare kuma da ƙona musu motoci. 'Yan sandan dai sun zargi 'yan Shi'a kan cewa sun kai musu farmaki ne da addana da kuma ababen fashewa da kuma wuƙaƙe, kamar yadda rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja na son tabbatar da wani harin bazata ta haramtacciyar ƙungiyar Harkar Islamiyya ta Najeriya, wadda aka sani da 'yan Shi'a, ta kai wa wasu jami'an rundunar 'yan sandan Najeriya da ke aiki a ofishin babban birnin tarayya Abuja da ke wasu junction kusa da turken bayar da hannu, in ji sanarwar da mai magana da yawun 'yan sanda ta Abuja SP Joseph Ade ta fitar a shafinta da Twitter, inda take zargin cewa tabbas 'yan Shi'a ne dai suka riƙe da adduna su farwa 'yan sanda. Su kuma dai 'yan Shi'a sun bayyana kan cewa 'yan sanda ne suke kashe su a daidai lokacin da suke gudanar tattakin su, kuma kazalika da ce sun rabu da su tun da lokacin da suka fara gudanar tattaki ba wai gidan gwamnati suka nufa ba, sannan ba kayan kowa suka taba ba, sannan ba kone-kone suka fara yi ba, kawai tattakin su suke akan tituna suke tattaki. Su kuma 'yan sanda suka nuna ba sa son wannan tattakin, suka fara harba musu barkonon tsohuwa da kuma buɗe musu wuta, kamar yadda 'yan Shi'an dai suke zargin cewa tabbas jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya ne dai suka kashe su babu gaira babu dalili, alhalin kuma ga 'yan ta'adda can suna ci gaba da kashe mutane, sun gaza zuwa, sun kasa zuwa su je su kashe 'yan ta'adda, sun zo suna kashe mutane a cikin gari waɗanda ba su ba su gani ba. Sauraro, sai ku ci gaba da bibiyan mu dai, kana dai zuwa an jima za mu ƙara zakulo muku wasu rahotanni akan abubuwan da suka faru akan 'yan Shi'a da kuma 'yan Shi'an da aka kashe. A halin da ake ciki dai jami'an tsaron 'yan sanda da kuma motocin 'yan sanda da kuma wasu mutum uku ne da aka jikkata, sannan 'yan Shi'a sun bayyana kashe musu mutane da dama, amma har yanzu ba su tantance iya gawakan mutanen da jami'an tsaron sojojin, jami'an tsaron 'yan sandan suka kashe musu ba.